Amaryar Maɗagwal.
Ke dakata, na faɗa miki. Wallahi tallahi yau sai na fita daga cikin gidan nan ko ni ko kai mu shiru, sai na fita daga cikin gidan nan ko ni ko ke.
Ke kina da bakin magana? Kina da bakin magana?
Eh, kin fi ni haukan ne? Ni ma ina da haukan wallahi.
Mero tana da ɗan taɓin hankali.
Ni ce zan gaya maka tana da taɓin hankali ko kai ne zaka gaya min? Ta hauka na ya fi naki wallahi.
Hankali na guda, hankali na guda wallahi.
Baki sha ɗan omo ba?
Omo?
Kina da bakin magana?
Ina da.
Ina. Ka zo mu je, na ce maka mu je ka buɗe min. Kuma ka mu je ka buɗe min. Ka buɗe min, buɗe min.
Amaryar Maɗagwal.
Amazu, yaya kuma da kwanciya? Amazu, Mero. Wayo Allah na cika. Mero, Mero.
Fi sabilillahi, mutum ya taya a talauci kuma in mutu a talauci. Ni gaskiya ba zai yi ba wallahi, ba zan iya ci gaba da zama a garin nan ba. Ai ni kawai kai ka fito wallahi, yanda binnin nan ni yanda nake ji yanzu in tafi binnin nan wallahi ba mai hana ni. Zai yi hakurin in zauna wani noma kullun noma. Kawai gwara yanda su Bayya da Malo suka tafi binni sun kuɗance, ni ma gwara in bi su kawai. Ya iya fito.
Ah, kai.
Baba.
Me kake yi anan ne?
Wallahi jiran ka nake dama ka fito mi sallama. Ni daga nan binni ne wallahi.
Birni?
Wallahi binni zan tafi, ga su Malo can da Bayya suna can sun yi kuɗi.
Kai da ake jira ka je ka gama noman can gonaki 10 ka dawo a bikinka a sa maka matarka ɗaki?
Wai aure na da Ladidi?
Eh.
A na janye.
Mene?
Wallahi na janye baba. A je ma a karɓa kuɗin da aka tura. Yawwa, kuma maganar gona 10 baba, ni yanzu ko ɗaya wallahi ba zan iya noma ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka iya ba.
Wallahi ni kawai binni zan tafi. Zan je Bayya suna can sun samu kuɗi sun zama masu kuɗi.
Kai, wai waye bayyan nan tukunna?
Dan gidan Ale ya ume kaji.
Inna lillahi. Wani ɓarawon yaron? Duk ƙauyen nan waye bai san yaron nan ɓarawo bane?
Da kenan, a yanzu ya tuba.
In jiwa?
Wallahi Ka duba fa ga babur yake ja, ni ko kwama har yanzu ba ni da ita.
ya gaya maka? To ka sani din ma mashin din ma ko sato shi yayi?
Ha, inda shari.
Eh?
Mai sato ta dai.
Kalli, ba sa abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka. Ka je ka gama noman nan. In ka gama noman nan ka zo a yi ɗora maka auren nan, a sa maka matarka ɗaki, ba shi kenan ba.
Gaskiya baba ka ganni nan shiri da nema kawai jira nake dama ka fito mi sallama. Ni gaskiya ba zai yi, kakanmu ma garma ce ta kashe shi. Kuma kai ma ga ka taho gangara. Kawai ni yanzu zan tafi binni, in an samu kuɗi na turo ma da buhun iri a ci gaba da noma kawai.
Ce ma kai ni ban da kuɗin da zan siyi irin ne?
Gaskiya ni kaga tafiya ta.
Da gaske kai? Tafiyan za ka yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iye, to shikenan. Yaro ka je, duniya ce, ina nan za ka dawo. Wallahi.
Don Allah, Wati, isauri don Allah ki soya abin dan ban kauta. Jeji. Wallahi in wani kaji mun sha rana mun yi ta ɗaukar fasinjoji. Eh?
Wallahi na fi ka jin yunwa.
Aha.
Birni yanzu muka fara zuwa.
Kai, ni daga son ma mu ci kasuwar Lagos.
Karkashin gada.
Saboda iskancin mu ya girmi garin ga.
Birni ma yanzu muka fara yawo.
Kaga wanga. Shi na ran ne ya tuyo mana wani wawa uba take ya tashi kashe mu.
Wallahi sai na ka da shi, na rantsi bar ina nan.
Sai mun yi mai waci.
Kai ni
Allah.
Na rantsi da Allah da diram ya ma gulshan dukan nan na fim ɗin jiya. Kai.
Kaga wata heran yawa da yayi. Ah! Kai, Madagwal! Madagwal!
Na ta yawon neman ku, aka ce min in na zo wannan tashar a nan kuke zan same ku.
Ai mu tashar gaba mu da wani wurin zaman da ya wuce.
Wallahi ka san ka san da Baba ya banni na tau.
Ai nan muka fakewa.
Aba, da ka mangare shi.
Kai, baban na zan maki.
Kai waske tsoho ne na waske.
Ba yawa.
Am Bandagwal, zauna bari in samu mafiya wata.
To godiya nake.
Eh, bari in samu ma na san ka sha rana.
Kai, Kai bulbul.
Ka ƙi rana. In an gama a zuba mai.
Waya ta bi fa.
Na ɗebo yunwa fa.
Waya na bi fa.
Allah bayya.
Na rantsi da Allah.
Wai sana'a me kake ne?
A daidaita sahu.
Wannan mashin mai kafa
Shi kullum gura uba muke. Fim ɗin silma bai wuce mu.
Allah.
Na rantsi da Allah. Ka gani. Na sai ɗaya ɗaya kuma an manta da ita a mashin.
Amma a har tsantuwa kake?
To waye zai maye da zo birni? Ai sai na yi kuɗi.
Allah.
Kai ma bari ka ga yadda za mu
Ni fa yunwa nake ji. Hajiya.
Bari a soya.
Allah zan dan iya tsinka yawuna.
Tsinka zan biya, bari a soya sai.
Zan tsinka yawuna hajiya. Matafi ne ni, ki haƙuri.
Kanka da mu za mu kai ka silma.
Allah.
Alkur'an yau fim ɗin Sony Shatti ake.
Ya ka ga yadda kai ba.
Ba dole ba. Ai ba irin abin da ban yi a birni.
Allah.
Qur'ani. Haram, halal. Me zan ji? Ina birni zan tsaya ne ko
A a a a a a. Ma da gwal. Sha ruwa, sha ruwa.
Sha ruwa.
Sha sha. Ka san me zai faruwa ba ya? Mu kai gidan wankan Lado. Kana jin tutu ai. ₦30 har wanka wa zo biya.
Kai gidan Sonda za mu kai shi, in ya sha giya ba zai anshi kuɗin mu.
Shi ma ya fi komi sauƙi.
Hajiya kuna
A iyakan mu wiwi wallahi.
Wiwi muke sha.
Wiwi ɗaya muka sha.
Ita ma dan tana ƙara mana caji.
Mu tayi tare mu tayi.
Ayya wai yanzu kana sata.
Na dina mantuwa ne in aka yi ban bayan amma ban sata. Ya kake mun maganar sata? Waye ne ya sata abu?
Ya yi ƙasa da darajar.
Kona mutane ake.
Ya Allah.
Kura mutum ta.
Kai.
Bayya baka ba da an yi mantuwa.
A zan ma manta.
Bayya fata muke.
Bayya mu ji tsoron Allah ba.
A birni?
Haba ai da ka so birni tsoron Allah ya.
Da ka zo birni muna ji.
A ƙauyen ma fa ɓarawan agwagi ne kai bayya.
Muna ji
Kai abin nima ho sallah ho subscription akai. Data aka sayi muna iya sati ma mu ba mu tubi gabas. In ba fasinja mun ka ɗauka ba.
Silma ko kullum ba ta yanke mana.
Allah.
Ai birni bala'i ta.
Yanzu dai ya za mu je ko?
A mu tai dai. Mu tai mu kai wurin da wurin uwa kace.
Sunday, wajen Sunday za mu kai shi.
Hajiya barin dan ƙara tsinka yawo.
Ki bari za mu dawo za mu biya ki. Keji.
Ki haɗa lissafi.
Ni ma sai na ɗiba.
Amaryar Maɗagwal.
Hajiya ina zuwa ne?
Kwandila GRA.
Kwandila GRA?
Eh.
Hajiya kin fa san ni bako ne a garin nan fa, ba sanin gari ne ba, za ki gane?
Haka damu na san hanya zan nuna maka.
To shiga mu je.
Okay to.
Har ki ga laifi na hajiya, yanzu kwamushe jama'a ake yi.
To ai ba zan sace ka ba.
Yanzu ya sace mutum.
Ai ba zan sace.
Ki ana a kawo miliyan 100. Za hajiya. Ba hajiya kamar ke yanzu a ce kina yawo a irin nan a irin zau.
Wallahi direban da zai fitar da ni ya ba shi da lafiya shi yasa ni kuma ba zan iya haƙuri ba sai na je inda sai.
Allah sarki. Gaskiya ne hajiya. Allah ya saka miki da alheri hajiya. Da dai kika hau bayan dina yau.
Eh.
Ban san wani irin farin ciki zan kwanta da ba.
Allah.
Allah wallahi da kamar zan ka ɗabi'a haka.
Ka kalli gaban kai mu na karkata da.
Allah wallahi.
Okay. To shikenan. Ah, driver yake. Okay, so let's go. What are you waiting for?
Waje?
Sir.
Na shiga gida ban ga yarinyar nan.
Sir, muna gate da ta fita ta ce za ta je ta anso details ɗinta ta dawo a keke napep.
What? Diyata a keke napep? Kuma mun fita tare da kai baka gaya min cewa za ta ma fita ba? Baka gaya min ba? Baka gaya min ta fita ba?
Sorry, sir.
What nonsense! Wannan wani irin shirman banza ne. Me amfanin ka to a gidan? Me kake yi min a gida?
Sorry, sir.
You are very stupid wallahi.
Sorry, sir.
Ka san kuma da security situation da muke fama da shi a ƙasar nan. But amma you allow my daughter ta hau keke napep a kan idonka?
Sorry, sir.
Dan baka da amfani a nan.
Sorry, sir.
Ban ga amfanin ka ba da kai da sauran masu gadin. Ba ku da amfani.
Sorry, sir.
How dare you? Why will you leave my daughter ta je ta hau keke napep?
Sorry, sir.
Duk abin da ya faru da ita, to ka sani fa kai a kanka zan huce. Ka sani ya ta kwara ɗaya ce tal. Kuma ina ji da ita, ina son ta fiye da kowa, fiye da komai.
Sorry, sir.
I won't take anything, anything da ya fito out of it.
Sorry, sir.
What nonsense! Kuma ban da iskanci, ina magana kana da glass a idonka?
Sorry, sir.
What nonsense! Wannan ai shirme ne.
Sorry, sir.
You better be careful. To maza yanzu nan ka je ka kira mun mai gadi, ka ce mashi na ce ya zo nan.
Gaskiya ana rana sosai.
Gaskiya ai zafi, in gaya miki hajiya, zafin shi ya fito da miyar kawai.
Musamman ma ni da ban saba yawo a napep ba, sai dai a mota, so sai nake jin wani iri yau gaba ɗaya ba daɗi.
Wallahi hajiya. Ai da da kike gani na hajiya, tsohon ɗan iska ne. Allah, amma na yi saranda.
Nan kwana za mu shiga.
Nan ko? Eh. Yawwa hajiya. To hajiya, ya canjin?
A aka bar shi.
Haka haka hajiya.
Bar shi kawai, ba damuwa.
Kalli. Kaga fuska? Gaskiya yarinyar nan ta haɗu.
Me ya zagayo da ke ta nan baya za ki shiga ta baya? You think you are wise. Ina kika je? Because an gaya min cewa tun da safe kin fita a keke napep. Duk motocin da ke gidan nan? A ce in za ki fita sai kin fita a keke napep? Ina me amfanin direba, me amfanin kuɗin da nake da shi? Kin sani ke kaɗai nake da shi. Idan har yanzu nan wani abu ya faru da ke, you know the security situation da muke fama da shi. Sannan kuma har da ke za ki zo ki fita without me even knowing.
Daddy, na je fa karɓan passport ɗin da ka ce in je in karɓa ne.
Ina son ki sani. Kin san ke ɗaya nake da shi tun bayan rasuwar mahaifiyanki, ba ni da wata. And that is why nake ƙara aure, saboda in baki tarbiyya. Ba tarbiyya kaɗai ba, in tabbatar cewa kin yi karatu, kin samu tarbiyya na gari. Amma everything is going in vain. Yanzu ina passport ɗin da na ba ki na wanda na ce za mu yi tafiya da shi? Where is it?
Daddy, wallahi handbag ɗin ne na manta a cikin napep.
You see? This is what I'm talking about. Wata rana ma za ki bar kanki. Muna cikin wani, look at you just left it there. Yanzu ya za a yi a gan shi kenan? I can't believe it. Ba kya jin magana? Dan kin ga ke kaɗai nake da shi.
I'm sorry, Daddy.
Kina girma kina cin kashi. Look at you. Kalli kafan ki duk kura. Look at you. Me amfanin duk motocin da nake da su? As from today, kar in sake ganin ki kin fita without my consent. Kuma kar in sake ganin ki kin fita kin hau keke napep. Ko kuma in ji wani ko kin fita without me knowing. Come on, ga hanya nan, ki bi ta nan, kan sakin ga kin na fita nan baya, I'm doing something. Look at how dirty duk kin da kayan.
Ni ne nan. Lafiya?
Lafiya lawan labai. An yarinyar da ta shiga yanzu, to ita ce zan ba saƙo. Labai. Kai, a yi gidan soja ne. A bari ta fito in ba ta jakarta in yage.
Excuse me. Ma ya kamata in zaki fita ki ringa sanar da mu saboda a samu wanda zai ringa kai ki, saboda kin ga fitan da kika yi, mai gida ya zo yana ta faɗa yana ta faɗa, me yasa muka bari kika fita ke kadai? So ya kamata dan Allah in zaki fita ki ringa mana magana saboda a haɗa ki da wanda zai ci.
Dan Allah dakata, dakata. A cikin gidan nan ina da right ɗin da zan fita a lokacin da nake so kuma in dawo a lokacin da nake so. Ina fatan ka gane. Da wane zan ji? Dad ya zo ya gama mun faɗa, kai kuma ka zo ka haba, dan Allah ya haƙuri, je ka, je ka.
Yana ɗin da ya kawo ki yana waje yana jiran ki, wai zai baki sako.
Da gaske?
Yana waje yana jiran ki.
Ranke daɗe.
Tare da naka.
Hajjaji Makatu. Wallahi dama dai na tafi ne sai na ga wannan jakar kuma ban ɗauki fasinja ba, na ce anya ba taki ba ce.
Wallahi jikata ce kai, amma na yi farin ciki, na ji daɗi sosai sosai.
Wallahi shine na ce bari in dawo miki da abaki.
Kai, ashe har yanzu akwai mutanen arziki irin ka?
Hajiya, ni na yadda in ci kayan wani in je lahira Allah ya sa mala'iku su ta murmusa ni.
Kai, ni ba ma damuwa na fa abin da kuɗin da ke cikin jikan ba. Ka gane? Passport ɗina.
Shi kika Ba abin da na taɓa ni.
Yana ciki dai ko? Kai, na ji daɗi. To ga wannan.
A'a kai Hajiya, ai ki bar shi kawai dan Allah na miki.
A ba mai da hannun kyauta baya ai.
A'a Hajiya, ai ni ko iya fuskan nan da na gani an biya ni. Wallahi Hajiya ni. Ai fuskar ki kaɗai ni ta biya ni.
Shikenan, yanzu ba nan wayanka.
Wa ni? Yaushe na zo garin da zan yi waya? Ai ni ban da waya nan da kika gani.
To. Kaga ko? Ga wannan wayan ka riƙe, dama shekaran jiya aka mai ta layin ciki ba amfani nake da shi.
To shikenan Hajiya, godiya nake yi. Yanzu duka wannan ta ce.
Taka ce.
Na gode. Hajiya, Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa. Kar ka damu.
Allah ya saka da alheri.
Kar ka damu, kar ka damu.
Na gode Hajiya.
Kar ka damu, na gode.
Sai an jima.
Okay.
Yawwa Hajiya, Allah ya tsare. Allah ya wai.
Da Allah malam, da Allah ɗauke min ƙafa da Allah. Mu yi sata kuta da kai kawai yanzu don Allah ya ma arziki ni ka towa kamar suwa ba. Ni haka ni.
Na rantsi da Allah zan baka suspension. Asirin ka zai tona abin.
A.
Dan tabbata ka kai ce.
Na waske ai. Na waske.
Ai ina gaya ma ka kulallaɓa ni kawai.
Allah.
Wallahi dan ka kai tunanin wai kama a ƙauye ne.
Ni Allah.
Allah. Kaga yaron nan da yake ta ɗaukin mashin ɗin sai basir ya ɓararraka shi za mu aiki.
Eh. Sai ya gama nuna.
Nuna.
Allah. Ni jir son ma nika shi dawo don yau kaba kabon dare zan yi. Ka san ai samun kuɗi.
To kai ɗan Sokoto in dai ɗiban karuwai ne da daddare ai nan ka fi auki.
Ai sun ya ba da balance. Kai. Wallahi sun ya kawo balance. Ah.
Abokaina.
Eh?
Ya ne?
Albishirin.
Me faru?
Ai yau na ɗauki wata tsaleliyar yarinya in gaya ma. Wallahi in gaya ma.
Mashin wa?
Ya na kai shi wanki.
Oho to. Kai kyan kai.
Wallahi na gaya ma. Ai kuɗi fa tayar fa da yawa a cikin mashin.
Haba! Hissasso mu raba.
Na mayan mata da abinta.
Kai Shi yasa ni ce ma wanga da gani da gani ne bai da ƙashin arziki. Ka gane nan duk yadda an kai.
A'a, kai kwantar da hankalinku. Kaga fa har waya ta bani fa, ta sa min lamba a ciki, ta ce za ta kira ni.
To wallahi wanga kana zuwa bankin manoma tana nan 500,000 aka sashe ta, kila ma wanga ta swata ta dan duk ta ji jiki. Kai, da Allah ban makullin nan, ban makullin nan da Allah.
Allah ba shi ya je aiki.
Da Allah ba ni in tai da Allah.
Ba shi ya je aikin dare.
Lokacin tashin karuwa yayi. Lokacin tashin karuwa yayi, bari in sauri.
Daughter, wannan abin kika kawo min, ki ce min zaki aura? Look at him, kalli. A local person. Kalli rigan shi diya koko ya yayage. Look at his cap. Di yayi datti.
Ni dai wallahi shi nake so.
Kai, na'am. Ka je makaranta kuwa?
Wallahi baba, ni dai tun tashi na noma na sani, sai yanzu a daidaita sahu da nake bi abokanai na ina tuƙa.
What? Gona? Da a daidaita sahu? Da haka za ka riƙe ɗiyata?
Wato na ga kawo na ƙauye ma da jakuna yake ji da matansa.
Daughter na, ba zai yi in baki wannan local person nan ba. Duk ji abin da yake faɗa. Gona? Za ka ta samun ɗiya gona aiki kenan. Tana kiwo. To ba zai yi ba. Ko me zai faru ba zan baki wannan ki aura ba.
Ni dai wallahi shi nake so. Wallahi lafiya fiya.
What? Karki haka. Kin san ke kaɗai ce ɗiyata. Ban da kowa. Kuma na fi son ki fiye da kowa da komai. So you are not allowed to do that. Kar in sake ji. In dai abin da kike so kenan, zan baki shi ki aura. You don't need to do that. Okay? Kai, ina iyayenka suke?
Wallahi baba, ni maraya ne. Tun ina ɗan shekara 6 iyayena sun je noma gona, maciji ya sare su, duka suka mutu.
Ba damuwa. Zan zama uwa kuma zan zama uba a gare ka. Zan baka ɗiyata ka aura. Duk wani abu da ya kamata mu yi, za mu yi. There is no problem. Ɗiyata, za ki aure shi, ba problem, okay?
Thank you.
Daughter, ba ni wuri da ni da shi ne tattaunawa man to man. Matso nan kusa.
Wayo! Wayo!
Kuka kake yi? Zan baka ɗiyata on one condition. Idan har wani abu ya same ta, ka tabbatar da cewa ko da kuwa ƙarzane ne, gaba ɗaya dangin ku sai na yi eliminating ɗinsu.
Eh, me kenan?
Ina nufin zan kashe su gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuka kake mun? Ka sa wannan magana da na gaya maka a kanka kuwa?
Ya shiga cikin jinin jikina da ƙwaƙwalwata duk ya shiga.
Ya yi kyau.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na shiga tsaka mai wuya, Amaryar Maɗagwal.
Kamar yadda muka sani, yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babbar yarinya 'yar kwalisa. Wannan ba wata face Biba!
Biba yana nan tafe. Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban. Kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu.
Iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.